Sun yi sauƙi. A ƙarƙashin wannan mugun tarihin yana nuna kenan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zamani mafi rikici. To daga nan za ka gane cewa to matsala ta faru, domin ya za a yi khairun nasi, khairul qarni ya zama shine kuma mafi fitina, kuma a ce sharrul quruni su ne suka fi aslam, su suka fi zaman lafiya? Yana nuna akwai addas, akwai wani makirci da aka saka, akwai kuma at-tahrif, akwai sauyin magana, sannan akwai at-tashwih, akwai gurɓata tarihi. Inda an faɗi abin yadda yake, za a ga cewa zamanin Annabi ya fi kowanne zaman lafiya, sannan sai zamanin sahabbai, sannan haka, sannan haka, sannan haka. Mala yake cewa fawajadna fil ummati man ta'adda al-hadd ash-shar'iyya fi mahabbati al-ashkhas. Dan haka a cikin wannan al'umma ta mu ta musulunci sai muka samu wasu waɗanda ko wani wanda za a ga ya ƙetare iyakar shari'a wajen ƙauna da soyayya da yake nuna wa wasu mutane. Fa ahabba sahabiyyal jalila Ali ibn Abi Talib hubban afsada alaihi amrahu kullahu. Sai kaga irin wannan mutumi yana nuna ƙauna ga babban sahabin nan Aliyu dan Abi Talibin, ƙauna wadda yake za ta ɓata mishi al'amarin addinin shi baki ɗaya. Shi wannan mai nuna wuce iyaka a wajen ƙaunar, domin ƙaunar ta kai har yana allantar da Aliyu. Fanasaba ilaihi ma la yaqbalu min alhawadith wal akhbar, sai ya rinka dangantawa Aliyu abubuwan da shi kanshi Aliyu ba zai karɓe su ba, na daga wasu al'amura da suka faru, wal akhbar, da kuma ainihin wato wasu labarai. Wa fil waqti zatihi, a daidai irin wannan lokacin da zaka ga wani kuma yana nuna wa Aliyu irin wannan ƙauna wadda ta wuce iyaka, sai kaga kuma hawala an yada min sha'ani ghairihi, yana ƙoƙarin kuma ya zubar da mutuncin wani wanda ba Aliyu ba. A wajen ƙaunar Aliyu ya wuce iyaka, saboda ƙaunar Aliyu kuma ya ja yana zubar da mutuncin wasu mutane. Wa'addal akharina ko mu'tadina ala haqqihi, wasu kuma sai ka ga cewa sun ainihin zama masu ƙetare haddi, wato masu ta'addanci game da haƙƙin Aliyu, su kuma suna zubar da mutuncin Aliyu, suna cin mutuncin Aliyu, ba sa nuna ƙauna Aliyu. Zalimina lahu, suna zalunta Aliyu, su ne mai ƙarerai da ƙazafi. Wali anfusihim, kuma suna zalunta kansu. Bal zada bihi alghulu fi mahabbati Ali hatta ta'addahu ila ahfadihi. Kai sai kaga irin wancan mai nuna ƙauna ga Aliyu ma, ƙaunar da ta wuce iyaka fa, sai kuma kaga cewa ƙaunar ma da ainihin wuce iyakar da yake wa Aliyu ta ƙetare har ma kan jikokin Sayyidina Ali, ya je yana mummunar ƙauna, ba ƙauna irin wadda aka nemi da yayi ba. Faza'ama, sai kaga irin wannan mutum yana riya annahum a'immatun, cewa su jikokin Sayyidina Ali limamai ne mansusun alaihim, wanda akwai nassi a Ƙur'ani da hadisi ma wai akan shugabancinsu. Limamai 12 yake ishara zuwa ga Shi'a da suke cewa ai akwai nassi a kansu tun da Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, ya ta ɗibo ƙarirai. Wa annahum ma'sumuna, kuma sai ka ji ƙarya ta biyu yana cewa ai ma su waɗannan limamai 12 tun daga kan Sayyidina Ali har zuwa kan Almahadi wai ma'asumai ne daga kuskure da sabon Allah. Mushbihan ko mushabbihan lahum bil anbiya'i alaihimus salam, yana mai kwatanta su da annabawa, Allah madaukakin sarki ya ƙara wa annabawan shi aminci. Jama'a, kun ji wannan maganar. A ƙasa sai malam ya ce bal wajadna fi Biharil Anwari, a cikin littafin Biharul Anwari ma lil Majlisi, na al Majlisi, ɗan Shi'a ne, daga ainihin cikin takarda ta 23 zuwa takarda ta 27 wa gairihi, da ma waɗansu wuraren a cikin waɗannan littattafan, za mu samu min suwaril guluwi ma huwa akthar min zalika, za mu samu guluwi, wuce iyaka, waɗanda ma sun fi haka. A nan ne za ka je yana rera waƙa yana cewa walau anna abdan ja'a bisayyi'ati gadan, walau anna abdan ja'a bisayyi'ati gadan wa wadda kulla nabiyyin mursalin wa wali wa qama ma qama qawwaman bila kasal wa sama ma sama sawwaman bila malal arun min adh-dhunubi ma'suman min al-khata. Sai ce ma yantafi'u Illa bi hubbi amiril mu'minin Ali. Yace da a ce bawa zai zo yayi duk irin sallolin da ake na duniya, yayi duk azumi, yayi duk ibada, a same shi bai da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Yace to duk aikin banza ne a ranar alkiyama in dai baya ƙauna Aliyu. Kaga wannan guluwi ne, guluwi ne, wuce iyaka ne. To sai malam ya ci gaba da cewa wa hadha Aliyun radiyallahu anhu yaqulu, ku ji ga abin da Aliyu yake cewa, la yuhibbuni qaumun hatta yadkhulu an-nara fiya. Wasu mutane za su so ni har saboda soyayya da za su yi min sai sun shiga wuta. Amma ya ka san Sayyidina Ali kenan, ya san wannan soyayya ba ta daidai da shari'a ba, domin Sayyidina Ali ai ba cewa yake son shi haramun ba ne. Wato wasu mutane za su zo za su nuna min soyayya, soyayyar da har sai ta kai su wuta. Saboda me? Saboda sun ƙetare iyaka a wajen soyayya din. Karanta Fathul Majidi, farko farkon shi da yake magana akan mahabba, Ibn Qayyim yake cewa mafi yawancin mutane soyayya da ƙiyayya ce za ta shigar da su wuta ko aljanna. Shine kawai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Muminai tsananin son su ga Allah ne. To wannan tsananin so ga Allah sai ka ɗiba sai ka ba wani, shikenan sai a ce shirka ta tabbata kenan. A ƙarƙashin wannan sai Sayyidina Ali yake cewa la yuhibbuni qaumun hatta yadkhulu an-nara fiyya. Wasu mutane za su so ni soyayya da har sai sun shiga wuta saboda ni. Wala yubghiduni qaumun, wasu kuma za su ƙi ni, hatta yadkhulu an-nara fi bughdi, har su shiga wuta saboda ƙina da suke yi. Gashi a ƙasa mala ya ce akhrajahu Ibn Abi Asim fi Sunna. Al-Imam Ibn Abi Asim shi ya fitar da wannan magana ta Sayyidina Ali a cikin ainihin Kitabu Sunna bi raqam, a lamba ta 983. Wa qala al-allamatu Nasiruddin al-Albani isnaduhu sahihun ala shart ash-shaykhaini. Yace Albani ma ya ce isnadin wannan magana ya inganta a bisa ka'idoji da sharuɗan Bukhari da Muslim. Malam ya ce wanzur Nahjal Balagha, ka kuma duba littafin Nahjul Balagha a cikin lamba ta ainihin wato huɗu ba ta 400 da ainihin 69, a kuma mujalladi na 4, shafi na 108. Wato wannan yana ishara tare da sharhin ainihin wato Nahjul Balagha kenan na Ibnu Abil Hadid. Zai zo zai mana magana nan gaba kaɗan akan littafin Nahjul Balagha, zaka ji me matsayin shi kuma. Wa manaqibul Imam Amirul Mu'minin Muhammad ibn Sulaiman al-Kufi, da kuma wannan littafin mai suna ainihin Manaqibul Imam Amirul Mu'minin na ainihin Muhammad ibn Sulaiman al-Kufi a cikin mujalladi na 2, shafi na 283. Wal Amali, da Kitabul Amali littusi na Imam Tusi, duk malamai ne na Shi'a, shafi na ainihin 256. To kun ji wannan magana jama'a, kun ji takhrijinta ko? To haka duk wata magana an ka faɗe ta sai ka yi takhrijinta haka, a ina ka ɗauko ta, sannan menene ingancinta. Gashi kun ga shi sai da ya mana haka, sai da ya faɗi idda ya ɗauko ta, sannan ya faɗi ga wani babban malami ya inganta ta. To haka ake tsammani daga gare ka kai ma. Wa qala aidan, har wa yau kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce yahliku fiya rajulani, mutane nau'i biyu za su hallaka game da ni, mufritun fi hubbi, wanda ya ƙetare iyaka wajen soyayya ta, wa mufritun fi bughdi, da kuma wanda ya ƙetare iyaka wajen ƙiyayyata. Ina fata an gane. Kaga wannan jumlar farko ita ta fassara mana ashe can da Sayyidina Ali ya ce wasu mutane za su shiga wuta saboda soyayya ta, ashe soyayya wadda take ɗauke da ifrat, soyayyar da ya zama ta wuce iyaka. Ina fata an gane. Wannan maganar ga ta na ainihin wato malam ya sake ishara akan cewa akhrajahu Ibn Abi Asim fi Sunna. Ibn Abi Asim shi ya fitar da ita a cikin Kitabu Sunna bi raqam, a lamba ta ainihin wato 900 ko wa 84, lamba ta 984. Wa qala al-allamatu al-Albani isnaduhu hasan. Yace babban malami Albani ya ce isnadin shi kyakkyawa ne. Saboda wasu har yanzu gidadawa ne, in an na karatu irin wannan sai su ɗauka ai wai ni Albani, don wasu har yanzu a duniya wai ba su san akwai wani Albani ba sai Muhammad Awwal Adam. Shi Muhammad Nasiruddin Albani, Albani nasaba ce gare shi, ma'ana nisba ce zuwa ga ina? Zuwa ga ƙasarsu. Ni kuma lakabi ne gare ni, don haka ba ma iri ɗaya ba ne.
Kuma wasu suna cewa wai ina kiran kaina Albani ne wai saboda ina bin Albani. Ina wuce nan, na fi ƙarfin in bi kowa duniya da lahira sai Muhammadu Rasulullahi. Yawwa, hanya ce ta haɗa mu da shi kaɗai. Don haka shi gare shi nisba, ni kuma gare ni laƙabi ne. Don haka ba ma abu ɗaya ba ne balle ka ce. Kamar yadda Imam Bukhari, Bukhari gare shi mecece? Nisba ce. Muhammadu Buhari kuma shugaban ƙasa fa, shi kuma suna ne. Don haka ba abin da ya haɗa abin. Amma mutane saboda gidadanci sai su an ce Albani, sai a ce Albani yake bi. Ni ɗin na fi ƙarfin ba Albani, sai dai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Don haka Albani shi ya faɗi wannan magana, Albani da ya mutu, ni ko gani da raina ina magana. Yawwa, Mala ya ce wa hadhihi maza'imu, to ire-iren waɗannan maganganu da muke gani ana riyawa ana danganta su ga Sayyidina Ali, wa suwarul ghulu, da kuma irin waɗannan surori na ƙetare iyaka da zaka ji ana danganta maganganu waɗanda sun keta haddin imani, innama wujidat ba'da muntasafil qarni thalith hijri, sun samu ne bayan rabin karni na uku ya ainihin wuce, ala sahihi, ga ingantacciyar magana. Kun sa abin da ake so a ce? Abin da ake ce mana a nan shine, ka dai ji matsayin Aliyu game da nuna mishi ƙauna da soyayya ko? To ashe Sayyidina Ali zai karɓi irin wannan muguwar ƙauna yanzu da ake nuna mishi? To yaushe aka samar da waɗannan irin ƙauna da ake nuna Aliyu waɗanda suka wuce iyaka? To a tsakiyar ƙarni na uku ne aka same su, wato bayan sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina sun yi inkiradi, duk sun ƙare, tafiya ta fara nisa, to sannan aka fara samun ire-iren waɗannan abubuwa. Wa mimma yu'akkidu hadhihi al-haqiqa, daga cikin abin da ke tabbatar mana da wannan magana ta gaskiya da muka faɗi, annana la najidu fi riwayati sahiha المتعلقة بتاريخ وأحوال الصحابة ما يدل على وجود الكراهية المزعومة بين علي وغيره من كبار الصحابة. Daga cikin abin da ke nuna mana wannan gaskiya ta cewa wannan ƙauna da ta wuce iyaka da ake nuna wa Aliyu, har sakamakonta kuma a ƙisa Abubakar da Umar da Aisha da su Zubairu da Talha, saboda wai ana ƙin Aliyu, kuma wai har a ce wai ƙaunarka ga Aliyu aikin banza ce in kana ƙauna Abubakar, sai ka kafa ƙiyayya da kai da Abubakar sannan ƙauna Aliyu za ta yi. Malai ya ce to daga cikin abin da ke tabbatar mana da wannan maganar, mu dai a cikin riwayoyi ingantattu waɗanda ke da alaƙa da tarihi da halayen zamantakewar sahabbai, ba mu sami irin wannan ƙiyayya a tsakanin Aliyu da shi da manya-manyan sahabbai ba. Bal wajadna ma yadullu ala azimi mahabbatihim li ba'dihim ba'dha. Hasali ma sai muka samu babbar soyayya, soyayya ce mai girma tsakanin junansu, tsakanin Sayyidina Ali da manya-manyan sahabban nan waɗanda ake cewa wai ƙiyayya ce tsakaninsu, wai kuma ba zai yiwu ka ƙi Aliyu ka so Aliyu ba sai ka ƙi Abubakar. In ku har ka ce kana ƙauna Aliyu kuma kana ƙauna Abubakar, sai a ce kai nasubi ne, kai maƙiyin Aliyu ne, munafiki ne kai. Wai dole sai ka ƙi ɗaya sannan ya yi ka so ɗaya. To ya ce mu dai ba mu taɓa samun wannan ba, hasali ma sai muka ga akasin haka. Wasuwaran mushriqatan, sai muka ga ainihin wata irin rayuwa mai haske, minal ithari, na fifita kai, yadda ike suke fifita kansu, wato suke fifita Sayyidina Ali akan in wani abu ya faru sai su ce Aliyu kai ka dace ka samu kaza, Aliyu je ka ka nemi kaza. Sai muka samu suna ainihin haƙura da wani abu sai su baiwa Aliyu. Wal ikha, da kuma ainihin yan uwantaka tsakanin manya-manyan sahabban nan da Sayyidina Ali, wal mawadda, da kuma ƙauna, wan nushi, da kuma ainihin nasiha, wal musahara, da kuma ainihin surukuntaka, ashe al-kathir. Sai muka samu mai ɗimbin yawa tsakanin Sayyidina Ali da waɗannan sahabbai. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allazi yaqta'u ma'ahu ko al-munsif الباحث عن الحق بكذب ما يروج من أباطيل العداوة والشحناء والتباغض.
Ya ce wadda irin wannan ƙauna da ke tsakanin Aliyu da sauran sahabbai, da irin yadda sahabbai suke nuna Aliyu ƙauna da zumunci, har suka auri 'ya'yan Sayyidina Ali, har Aliyu kuma ya ɗibi sunan 'ya'yayen shi ya rinka sanya wa Abubakar da Umar da Uthman, irin wannan ƙaunar, to dukkan mai adalci, albahith, mai bincike, anil haq, wanda yake binciken ya gano gaskiya, zai yanke hukunci bi kadhibi ma yurawwaju min abatilil adawa. Irin wannan ƙarya da 'yan Shi'a suke kuzuzutawa da su da Kiristoci da Yahudawa akan cewa akwai ƙiyayya tsakanin Abubakar da ainihin Aliyu, to yanke zaka ga cewa ashe ƙarya ce. Wa shahana, da kuma ainihin rashin ƙaunar juna da ake cewa akwai tsakanin Sayyidina Ali da manya-manyan sahabbai. In ka zo ka karanta wannan abubuwa da za a zo a ruwaito maka a yanzu ɗin nan, za ka gane cewa ƙarya ne. Wata bahu da kuma baƙar ƙiyayya da ake riya cewa wai akwai ta tsakanin Sayyidina Ali da manya-manyan sahabbai, za ka gane cewa ƙarya ne. Amma fa ku ji, malam ya siffanta wanda zai iya ganowa da siffofi biyu. Na farko ya ce almunsif, ya zama mai adalci ne. Sannan albahisu anil haqq, mai neman gaskiya. In gaskiya kake nema, gashi yanzu nan malam kusan shafi 2 zai ci ko 1.5 daga cikin littattafan manya-manyan 'yan Shi'a, amma tun na da zai ɗibo maka irin yadda suka ruwaito ƙauna da ke tsakanin Sayyidina Ali da sauran sahabbai. Shine zai gaskata maka kenan waɗannan labarai na ƙiyayya da ake bayarwa, to daga baya-baya ne suka faru, bayan waɗancan da suka ruwaito gaskiya sun tafi, sai aka samu kuma waɗanda suke Yahudawa ne suka yi tarbiyyarsu da sunan Musulunci, suka zo suka ɓata tarihin Musulunci. Gashi ya ce wa min hadhihi suwar al-mushriqa, daga cikin irin wannan rayuwa mai haske wadda ke tsakanin Sayyidina Ali da sauran sahabbai, al-khulafa'ur rashidun thalatha, halifofin nan guda uku shiryayyu, Abubakar ne Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan, yahuthuna Aliyan ala zawaj min Fatima. Abubakar da Umar da Uthmanu suke ta kwadaitar da Aliyu akan ya auri Fatima. Wa yusamihuna, sannan suna wa yusahimuna fi jihazihi, kuma suna taimaka mishi, suna ba shi gudunmawa wajen hidimar auren, wa shahadati alaihi, kuma da wajen su je su zauna su yi shaida auren. Jama'a, kun ji wannan maganar ko? To kun ga yadda ake tarihi yanzu, kun ji ya faɗi wannan magana ko? To ina hujjar shi? Tunda ai wannan magana ce ya faɗi ko? Ina hujjar shi? Sai ya ce qala Aliyu radiyallahu anhu, Aliyu Allah ya ƙara mishi yarda ya ce atani Abubakrin wa Umar faƙala, Abubakar da Umar suka zo gare ni suka ce lau ataita Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama fa zakarta lahu Fatima, ina ma da ka je ka ce manzon Allah kana son Fatima mana. Suwaye suka ba Ali wannan shawarar? Abubakar da Umar. Dan Allah jama'a ku duba wane ne ya ruwaito wannan magana. Gashi a ƙasa sai ya ce Amali Tusi. A duba littafin Amali na Tusi, ɗan Shi'a ne, littafin Shi'a ne, a shafi na 39, da kuma Biharul Anwar, da littafin Biharul Anwar a cikin mujalladi na 43 shafi na 90 da ainihin uku. Daga nan ya ɗauko waɗannan maganganun. Zaka ji kamar yadda zai zo ya ce yana ɗibowa ne daga littafan Shi'an tukuna, ka gane littafan Shi'an na asali duk ba su ba da labarin wannan hayaniyar ba. Kamar daga baya 'yan Shi'a suka dawo da suka gane cewa akwai implication, akwai matsala in suka yadda cewa a cikin tarihi akwai wani mutum mai suna Abdullahi ibn Saba, sai suka yi marmaza sai suka fara rubuce-rubuce cewa ƙarya ne ma, a cikin tarihi ba a yi wani mutum ma mai suna Abdullahi ibn Saba ba. Sai muka ce to a koma littattafansu da aka rubuta a cikin ƙarni na uku da ƙarni na huɗu, sai ga manya-manyan littattafansu, Rijalul Kashi, da manya-manyan littattafansu suna ba da labari da tarihi da riwayoyi da suka karɓo daga Abdullahi ibn Saba. Wato kawai su yadda suke tarihin, in suka gane kaza zai implicating ɗinsu, sai a ce a cire shi, to kaza kuma fa a sa, shekara kaza a canza. Don haka su kansu ka ɗibo littafansu na tarihi kana karanta, sai ka ga yayin da wannan ya ce A lokaci kaza aka yi, ya ce maka a 1960, sai wannan kuma sai da sai ce maka a 1923. Ya za ka iya reconciling tsakanin 1960 da 1923? The conflict is too high. Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Saboda haka gashi kun ga a cikin littattafansu ne gashi ya ɗibo Abubakarin da Umar suke kwaɗaitar da Sayyidina Ali akan ya je wa manzon Allah magana yana son Fatima. Wa qala aidan, har wa yau kuma Aliyu, Allah ya ƙara mishi yarda, radiyallahu anhu, ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce da ni, intaliq al'an, yanzu tafi, fabi dir'ak, ka je ka siyar da silkenka, kayan yakinka, wa atini bi thamanihi, ka kawo mini kuɗin, hatta uhayyi alaka walibnati Fatima ma yuslihakuma, yadda zan gyara muku sha'anin aurenku, ai muku gyaran kayan ɗaki da sauransu. Tafi ka je ka sai da silkenka ka kawo min kuɗin in gyara muku ɗaki saboda aurenku da Fatima ya taho. Qala Aliyun, Aliyu ya ce, fantalaqtu, sai na tafi, wa bi'tuhu bi 400 dirham suda hijriya. Yace sai na je na siyar da wannan ainihin silke na, wato kayan yaƙi, dirhami 400. Dirhamin wanne iri? Sai ce sud hijiriya, wato baƙaƙe waɗanda aka buga su hijiriya ko hajariya, wato waɗanda ake danganta su ga garin Hijar. Ko mun fahimta? Kamar yadda za a ce rawani ɗan kura, ko a ce ainihin wato atamfa 'yar Kaduna. To waɗannan ainihin dirhamai baƙaƙe, sannan kuma waɗanda 'yan garin hajariya ko kuma hijiriya, ƙira ce. Min Usman ibn Affan, wa na siyarwa? Usmanu dan Affan na siyarwa. Falamma qabattu darahima minhu, da na karɓi waɗannan dirhami 400 daga wurin Sayyidina Usman, wa qabada dir'a minni, shi kuma ya karɓi wannan silke daga gare ni. Qala, sai Usman ya ce, alastu aula bidir'i minka? Tunda na sai wannan sulke ban fi ka cancanta riƙe sulken ba? Wa anta aula bidarahima minni, kai kuma baka fi ni cancantar ainihin wato da ka riƙe wannan dukiya ba? Wato ciniki ya kullu, ni na cancanta in riƙe silke ko kai kuma ka cancanta ka riƙe waɗannan kuɗi. Qultu bala, fa qultu bala, sai na ce Sayyidina Usmanu haka abin yake, tunda ciniki ya kullu, in riƙe kuɗi na, kai kuma ka riƙe silke. Qala, sai Sayyidina Usman ya ce, fa inna dir'a, to amma saurara ka ji halin dattaku, wannan silke hadiyatun minni ilaika, to kuma na baka shi. Fa akhadtu dir'a wa darahima, Aliyu ya ce sai na karɓo silken da kuma dirhamin nan 400, wa aqbaltu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na taho ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatarahtu dir'a, sai na aje wannan riga, wannan sulke, wa darahima, da waɗannan kuɗi, baina yadaihi, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa akhbartuhu bima kana min amri Uthmana, na gaya mishi kuma keke da keke yadda muka yi da Uthman. Fada'a lahu bi khairin, sai manzon Allah ya yi wa Uthmanu addu'a ta alheri saboda ya kyautata wa Sayyidina Ali a sababin auren Fatima. Wa qabada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabadatan min ad-darahim, sai manzon Allah ya dan danki waɗannan dirhamomi haka. Wada'a bi Abi Bakrin, sai ya kira Abubakar. Jama'a ku ji fa, sai ya kira Abubakar, fadda fa'aha ilaihi, sai ya miƙa Abubakar, riƙe waɗannan kuɗi. Wa qala, sai manzon Allah ya ce, ya Ababakrin, ya Abubakar, ka riƙe waɗannan kuɗi, ishtar bi hadha darahim, ka tafi da waɗannan kuɗi ka yo siyayya, libnati, ga 'yata, ma yuslihu laha fi baitiha, abubuwan da za a je a gyara mata gidan aure. Domin Sayidina Abubakarin, in ba ku manta ba a karatunmu na Sahihul Bukhari, jikan saurari kaset na uku, sai da muka ce Sayidina Abubakar shine best man, shine babban aboki a auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu an samu ya a cikin wannan aure mai albarka na Khadijatul Kubra, ga sadaki an kawo. To yanzu me za a yi? Za a yi mata siyayya. To wa za a ba? Sai ya kira babban abokin shi, sai ya ɗibi daga cikin waɗannan kuɗi, tafi ka je ka yi wa 'yata siyayya, za a yi mata gyaran ɗaki. Wannan me yake nuna mana? Da Abubakar aka yi ruwa aka yi tsaki a auren wa? Fatima da Ali.
Da Usman aka yi ruwa aka yi tsaki a auren wa? A auren Aliyu da Fatima. To sa'an nan bari ka ji wannan maganar fa. Sai Malam ya ce ka duba Kashful Ghumma. Kashful Gumman nan ba Kashful Ghumma na Abdulwahab Sha'rani na Ahlus Sunna na Shafi'iyya ba, a'a, Kashful Ghumma fi Ma'rifatil A'imma, littafin Shi'a ne. Ka karanta baya, akwai Qa'imatul Masadir. A nan ƙarshen littafin akwai lissafin sunayen littattafai waɗanda malamin ya amfani da su, na sunna daban, na Shi'a daban. In ka duba za ka ga cewa akwai littafin Kashful Ghumma fi Ma'rifatil A'imma na Abul Fath Al-Arbali, Darul Adwa, Beirut su suka buga shi a hijira na da 1405, yau shekara 25 da buga wannan littafin. Littafin Shi'a ne, gashi nan a nan ya ɗauko wannan magana a mujalladi na farko, shafi na 369, da kuma littafin Biharul Anwar a cikin mujalladi na 43, shafi na 130. Dan Allah jama'a, kun ji littattafan farko-farkon da 'yan Shi'a suka rubuta. Gashi suna yaban, suna ba da labarin auren Aliyu da ruwa da tsakin Abubakar da ruwa da tsakin Usman. To ina gaba da waɗannan ƙwari 'yan Shi'a suka dawo suna bayarwa daga baya? Ashe kawai don su zo su rikita al'amarin Musulunci ne, su ce akwai gaba, Sayyidina Abubakarin ai shi ya kaza, ai shi ya kaza, ai bai sau auren ba, ai kaza kaza, ai Usmanu ai kaza kaza. Amma gashi dai kaji daga cikin littafansu, amma littattafan nasu na ƙudama'u da mutaqaddimuhum, magabatansu, ba mutaakhirina ba, allazina ta'akharu ala sharri. Qala Anas radiyallahu anhu. Kaji wannan riwayan ma fa da za mu karanta yanzu, daga wani littafin za a ɗauko ta? Daga littafin Shi'a ne, amma kaji keke da keke kuma yake ɗaukowa. Gashi nan sai da suka ruwaito da radiyallahu anhu, yace qala Anas radiyallahu anhu. Amma an ga zo wurin kwari yan Shi'a na baya, cewa suke Anas munafiki ne, Abdullahi dan Umar munafiki ne, Sa'adu dan Abi Waqas munafiki ne. Wai duk wanda da fitinar ta taso sai ce ba zai sa baki ba, sai ya ce munafiki ne. Wato wani ya zagi ne da yara suke su ce in ka yi shiru ba iyaka, in kai magana ba iyaka. Shine wato ɗan Shi'a in ka ce kana son Aliyu, sai ce to Abubakar fa? In ka ce shi ma kana son shi, sai ce a'a, kai na su bi ne, ƙarya kake, baka son Aliyu. To in ka ce a to ni ba ruwana da wannan rikici, sai ce to kai munafiki ne. Wai dole ka yadda Aliyu shine zaka so, Abubakar baka ƙaunar shi. Wai kawai abin da suka yanke wa duniyar Musulunci shawara kenan. In ba haka ba to zaka rayu a cikin su ma baina nasibiyin wa munafiki. Don haka jama'a ku ji, qala Anasun, Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, ya ce qala lin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce da ni, intaliq, tafiya kai Anas, fad'u li Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Talhata wa Zubair. Tafi ka kira min Abubakar da Umar da Uthmanu da Talha da Zubairu. Waɗannan dama suna daga cikin 10 'yan aljanna. To an lissafa guda biyar daga cikinsu ne, ya ce je ka kira su. To amma kun san waɗannan gaba ɗaya 'yan Shi'a sun yi bambamin ɗinsu, sun buga musu bama-bamai. Gaba ɗayan waɗannan Shi'a ba su amince da su ba. Amma yanzu bari ka ji, an zauna ne za a ɗaura auren Fatima, amma manzo Allah cewa ya tafi ka kira min Abubakar da Umar da Uthman da Talha da Zubairu. Sai ce wa bi adadihim min al ansar. Sannan waɗannan mutanen Makka ne, muhajirai ne, to ka samu kuma adadi irinsu daga cikin mutanen Madina, su ma mutum biyar, ka zo min da mutum 10. Qala ana, sai ce fantalaktu, sai na tafi, fada'autuhum lahu, na je na kira waɗannan nau'ukan mutane da annabi ya faɗa, na kira mishi su. Falamma akhadhu majalisahum, da kowa ya kama wurin shi ya zauna, qala, sai annabi ya ce inni ushhidukum, ya ku muhajirai da ansar, biyar daga muhajirai, biyar daga ansar, ya ku muhajirai da ansar, ina kafa ku shaida, anni qad zawwajtu Fatimata min Aliyin, na ɗaura wa Fatima aure da Aliyu ala 400 mithqalin min fiddatin, A bisa sadaki wanda ya daidai da nauyin azurfa 400. Suwaye shaidun auren? Almuhajiruna wal ansar. Amma za mu zo muna karantawa a tarihi idda za ku zo ku ji waɗannan mutanen da suka yi shaida auren Aliyu da Fatima, za ku ji 'yan Shi'a sun kafirta su. Me alherin ɗan Shi'a ne? Babu alheri a cikin rayuwarsu gaba ɗaya, gaba ɗaya sharri. Don me? Don alaƙar aƙidar da Yahudanci. Ba Yahude babu wata fuska tashi ta alheri, gaba ɗayan sharri ne a cikin tunanin shi. To haka wannan ɗabi'ar da 'yan Shi'a suka ɗauko, sai suka zama carbon copy, sai suka zama copy ne na Yahudawa. Ba Yahude kullum tunanin makirci ne da sharri a zuciyar shi. Kullum ka gan shi baƙar riga ce da baƙin zuciya da baƙin rawani da baƙar hula, komi nashi. Ba Yahude babu rahma a cikin rayuwar shi. To amma me yake faruwa? Shi'a sai suka zama keke da keken carbon copy na waɗannan, kullum ƙiyayya, gaba. To sai su ce maka ai sahabban ma haka suka rayu cikin ƙiyayya da gaba. Amma fa yanzu ka ji tarihi na gaskiya, kuma wannan fa daga littafansu ne jama'a. Don za ka zo ka ji malam zai ce waɗannan littattafansu kenan. To ina kuma littattafanmu waɗanda su suka ruwaito gaskiya? Ya ce in ka duba za ka samu ɗarurukan riwayoyi irin waɗannan. Waɗannan a nasu ɗin kenan. Gashi nan sai yake cewa wannan magana da muka gama karanta ta, ka karanta ta, gata nan a cikin Kashful Ghumma, mujalladi na farko, shafi na 358, da Biharul Anwari a cikin ainihin mujalladi na 43, shafi na 119. Allah ya sa kai ɗan Shi'a da ke sauraron mu kana da wannan, koko an baka da mujalla. Shine sharrin jama'a, ba a karantar da su, kuma an sa sun rena duk malaman da ke anguwanninsu. Don me? Dan in aka ba su suna ganin mutuncin malaman da ke anguwanninsu, to za su lallaba su je su yi ladabi su koyi karatu kenan. To ko sa yi tawaye ga waccan bakar da'awar ta 'yan daba. Ba ku ga abin da ya faru ga Hamza Lawal kenan, da ya lallaba ya tafi ya je Iran ya karatu, ya zauna ya gogu da karatu, da ya dawo sai gane kai, karatun nan fa ba wasa ba ne. To in fa aka ga mutum da karatu, to ba abin a wulaƙanta ba ne. A ran nan sai muka haɗu da wasu marasa kunyan yara a Kaduna, 'yan Shi'a. Sai na ga suna girmama ni, sai na ce a kun san ni fa ba a yi min tadlisanci. Na ce ku dubi ido na koro koro, ni dan bariki ne. Na ce wannan me ya faru? Sai suka ce a su yanzu malamin su ya ce musu daina wulaƙanta malamai. Na ce a waye malamin ku? Suka ce Hamza Lawal. Na ce a ku faɗa min gaskiya, Zakzaky fa? Suka ce a wannan yan daba ne. Billahi alazim, abin a Arewa House muka yi taro, har shi Hamza Lawal din ya zo wurin taron. Suka ce wannan tafiya ce ta 'yan daba, su gaskiya malamin su ya je yayo karatu, ya ce wannan kuskure ne a ce malami yana da karatu a sa marasa kunyan samari suna wulaƙanta shi. Don haka su ba wannan tafiya suke ba, yanzu sun bar Zakzakiyya. To suna cewa sun bar Zakzakiyya, sai na ce kun koma Hamziya. A ni kan ai bakina baya hailan magana balle a ina bakina sam ba hailan magana balle ya taimama, sai dai alwala, jike yake sharkaf. Saboda haka wanda ya karatu jama'a, in kai mai karatu ne, ka je ka samu waɗannan littattafai ga sunan na Shi'a ne, ka je ka karanta. Amma an cuce ka, an barka ba na hau, ba sarf, ba balaga, ba adab, ba tafsiri, ba hadisi, ba fiqihu. An barka kawai ka zama ɗan oda. Ma'ana sai dai a ce maka yi kaza sai ka yi, to bar kaza sai ka yi, amma da umarnin mai babu a littafi. To kaga in aka same ka haka, to shikenan, kai ire-iren waɗannan maganganun ba yadda za ka iya komawa ka je ka duba su, ba yadda za ka koma, saboda tafiya ce ta 'yan daba. Kuma wannan sunan daga su Hamza Lawal ne, su waɗancan 'yan daba ne, su kuma waɗancan karatu suke yi. Don haka su sun san ciwon karatu, in suka ga mai karatu, ai shi yasa kuka ga malamai suke cewa duk yadda za ka yi ka nemi ilimi a wurin malamai, domin za ka mutunta ilimi kuma za ka mutunta malamai. Amma ba ka nemi ilimi a hannun malamai ba, ka san mutuncin ilimi ba, ka san mutuncin malamai ba, me zai biyo baya? Wulakanta ilimi da wulakanta malamai shine abin da suke yi. Malami ba komai ba ne a wurin 'yan Shi'a. Saboda me? Saboda su ba karatu ce babba ajanda su ba.
Su 'yan daba ne. To shine su Hamza Lawal suka zo da karatu, shine suka yi ta sa karatun a rediyon Nagarta, kuma kowa ya ji irin karatun na mandiki dai da sauransu na Shi'a ko? To Allah ya kiyaye. Gaskiya dai haka za ta ta halinta. To don haka ku je waɗannan maganganun jama'a duk daga littafan Shi'a ne ake ɗaukowa. Sai kuma ya ce Aliyun radiyallahu anhu yuzawwiju, wannan yuzawwiju ne, kasra ce a ƙarƙashin fata shadda ɗin, yuzawwiju ibnatahu Umma Kulthumin binti Fatimata min Umar ibn al-Khattabi. Aliyu, Allah ya ƙara mishi yarda, ya aurar da yashi mai suna Ummu Kulthum, ‘yar Fatima, gawa ga Umaru ɗan Khattabi radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Jama'a kun ji, Aliyu ya ɗauki ‘yar da Fatima ta haifa ya aurawa da Sayyidina Umar. Dan Allah, in akwai gaba, Aliyu zai ɗauki ƙanwarsu Husaini ya danka ta ga Sayyidina Umar? Haka 'yan Shi'a, ku je ku yi nazarin karatun da ake gaya muku na ƙanzan kurege. Wannan maganar jama'a ba fa a littattafan Shi'a aka ɗauko ta ba tukuna. Gashi a ƙasa sai ce da littattafan sunna, a cikin littattafan Shi'a gashi a ƙasa sai ce a duba Furu Alkafi, Alkafi fil Furu, ba Alkafi fil Usul ba. Kitaban Nikah, a duba littafin aure, babu tazwiji Ummu Kulthum, sunan ma babin kenan, babin auren Ummu Kulthum, a cikin mujalladi na 5, shafi na 346. Wa kitabat talaqi, da kuma kitabut talaqi, littafin saki na cikin wannan ainihin littafin, babul mutawaffa anha zawjuha, babin da ke bayani akan hukuncin matar da mijinta ya rasu ya batta, a cikin mujalladi na 6, shafi na 121. Kun ji, waɗannan malamai na Shi'a su ne suka ruwaito. To da ya gama kawowa sai ya ce wa qablaha, kafin waɗannan littattafan ma akwai Sunan Albaihaqi ya ruwaito fi Sunan al-Kubra, shi kuma malamin sunna ne. A ina? A cikin mujalladi na 7, shafi na 63, da kuma Musannaf na Abdulrazak a cikin mujalladi na 6, shafi na 163. Jama'a kun ji, kat kenan. A yi magana a ce littafi kaza, juz'i na kaza, shafi na kaza. To jama'a kun ji, Aliyu ya aurar da yar shi wadda Fatima ta haifar mishi ga Sayyidina Umar. To me ya rage kuma? Akwai gaba tsakaninsu? Babu gaba. Aliyu zai yadda a ce ba zai yiwu a ƙaunace shi ba sai ana ƙin babban sirikin shi Umar? Koko Aliyu duk bai da hankali, koko taƙiya ce, koko tirsasa shi aka yi? Sannan malam ya sake cewa Aliyu radiyallahu anhu yusammi auladahu bi asma'i ikhwanihi wa ahibbatihi fillahi ta'ala. Ga kuma Sayyidina Ali, Allah ya kara mishi yarda, ya sanya wa 'ya'yan shi sunayen 'yan uwan shi da kuma masoyan shi a cikin addinin Allah maɗaukakin sarki, su ne Abi Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan, wa yuthni alaihim radiyallahu anhum jami'an. Bayan ya sanya wa 'ya'yan shi waɗannan sunaye, yewa Abubakar takwara, yewa Umar takwara, yewa Uthmanu takwara, sannan ya rinka yaban Abubakar da Umar da Uthman. A ina aka ɗauko wannan magana? Ga ta nan, sai ce unzur kutubal ansab, sai ce ka duba littafan da ke kawo tarihi game da nasaba. Kamar wanne? Sai ce ka Umdatu Talibi libni Umba wal Ansabi Lissam'ani. Yace duk ka duba waɗannan littattafan baki ɗaya, zaka samu asalin waɗannan maganganun, ga sunan aka ɗibo su. Sai sake cewa qala Aliyun, Aliyu radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce wannan magana da Sayyidina Ali yake faɗi, jama'a ku saurara, daga Nahjul Balaga ma aka ɗauko ta. Yana faɗa wa jama'ar shi ne, mabiyan shi, ya ce laqad ra'aitu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ga sahabban manzon Allah haƙiƙa, fama ara ahadan minkum yushbihuhum, ban ga ko ɗaya daga cikin ku da ke da'awan mabiyana ne wanda ya kama da su ba.
Domin laqad kanu yusbihuna shu'than ghubran, sukan ainihin wayi gari jikinsu, kansu yayi mutsu-mutsu ba a taje shi ba, jikinsu yayi busu-busu da ƙura. Me yasa? Wa qad batu sujjadan wa qiyama, sun kwana suna sujuda suna tsayuwar sallah, saboda haka sun wayi gari mutsu-mutsu saboda sun yi kace-kace da ibada. Sayyidina Ali ya ce yurawihuna jibahahum, suna aikatar da goshinsu, wa junubahum, da ɓangarorin jikinsu, wa yakifuna ala mithlil jamr, suna tsayawa a tsaye suna sallah kama akan garwashi suke tsaye, min zikri ma'adihim, saboda tunanin makomarsu ranar alkiyama. Ka anna baina a'yunihim rakbul mi'za, kai ka ce goshinsu da ke tsakanin idanuwansu kamar gwiwar akuya ce. Dubi gwiwar akuya yadda take kirci kirci ko? To haka in ka shafa goshin sahabban manzan Allah, Aliyu ya ce ka ji kamar gwiwa akuya ce. Me yasa? Min tuli sujudihim, saboda dadewa a sujuda da suke, goshin yayi kanta, kun gane, kamar gwiwa akuya saboda tsawon sujuda da suke. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Ko sai ke cewa iza zakarullaha, na ga waɗannan sahabbai na manzon Allah in suka ambaci Allah, hamalat a'yunuhum, sai idanuwan sai su ciko, wa madu kama yamidu shajar, sai kaga ainihin wato suna kakkaɓewa kamar yadda bishiya take kakkaɓewa yawmar rihil asib. Wato bishiya idan iska ta taso mai ƙarfi ya take yi, zaga tana kakkaɓa tana layi ko? To haka zaka ga ainihin wato suna kuka suna rangaji a cikin ainihin sallah kamar yadda bishiya take saboda tsoron Allah. Wannan magana ga ta mala ya ce a duba Nahjul Balagha, littafin Nahjul Balagha a cikin hutuba ta rakam 97, huɗuba ta 77, 97, 97 ko 97, ya ce a duba nan. To ta iya yiwa ka ce to amma me yasa kuka ɗauko littafin Nahjul Balaga kuka yi hujja da shi? Littafin yana da inganci ne? Kun amince da shi ne? Sai malam ya ce wa kitabu Nahjul Balagha, shi littafin Nahjul Balagha, wa in kunna la na'taqidu sihhata nasbihi ila Ali radiyallahu anhu, ko da ike ba ma ƙudurce ingancin danganta shi zuwa ga Sayyidina Ali, illa anna hadha min babil ilzami, sai dai wannan kuma daga cikin babin ilzami ne, an lazimta musu ne. Ba dai sun ce sun yarda da littafin Nahjul Balagha ba, amma suna zagin sahabban manzan Allah. To shi Aliyu ga abin da yake faɗi na alheri game da sahabban a cikin littafin da suka yarda da shi. Ko kun fahimta jama'a? Ya ce wannan ilzami ne lishi'a min kutubihim, daga littafinsu ake lazimta musu hujja. Amma kutubi ahli sunna, ya ce amma littattafan ahli sunna kuwa, fahiya mali'atun min zikri sana'i Ali ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, khasatan shaykhaini. Littattafan ahli sunna a cike suke da ambaton alheri da Sayyidina Ali yake wa sahabban manzon Allah, musamman Abubakar da Umar. Sai ce wanzur misalan ala zalika ko ma azkuruhu an Abi Bakrin wa Umar fi tarjamatihima. Yace ga misali, ka je ka duba abubuwan da zan ambato maka irin alheran da Aliyu yake faɗi game da Abubakar da Umar. Ya ce ka duba a cikin wannan littafin da muke karantawa, a can wajen tarihin Abubakar da Umar za ka ji kalmomin yabo na alheri da Aliyu ya yi waɗanda suka zo a cikin littafan Ahlus Sunna. Yanzu kenan wannan ya nuna waɗannan maganganu sun dace da maganganun da Allah ya siffanta sahabbai da su, sun dace da siffofin da manzan Allah ya siffanta sahabbai da su. To aka samu wani yanzu yana suka kuma da sunan ɗan Shi'a ne, ya ce to kai wannan addinin suwa kake? Addinin Yahudu kake yi. Gashi nan sai yake cewa wali Aliyin min alwaladi, Aliyu yana da 'ya'ya waɗanda maza ne, daga cikinsu akwai Abubakrin wa Umar wa Uthman. Duk Aliyu yana da waɗannan 'ya'yan. Kutilu ma al-Husaini, kuma an kashe su ne tare da Sayyidina Husain fi Taf, da aka je aka kashe su a Taf.
Za mu zo mu magana dangane da kisan Sayyidina Husaini, a ina aka kashe shi, wa ya kashe shi, yaya aka kashe shi, tare da suwa. To har da 'ya'yan Sayyidina Ali aka kashe shi. 'Ya'yan masu suna Abubakar da Umar da Uthman. Yanzu tsakani da Allah, idan mutanenmu ne na sunna suka tashi kashe Husaini, za su kashe kuma takwarorin Abubakar da Umar in abin kungiyanci ne? Za ku karanta a cikin littafin nan tun kafin mu je, za ku ga 'yan shi'ar Aliyu su ne suka kashe waɗannan. Daga cikin gillin da suke, suna jin haushin waɗannan 'ya'yan dan mai abu Aliyu ya sanya musu sunayen manya-manyan sahabbai. Don haka da suka zo kashe Husaini sai suka haɗa hadda su. Jama'a, za ku ji tarihi garan dangan gariya fa, saɓanin duk wannan hayaniya da kuke ji. Kuma wannan darasin na tarihi fa, revolution ɗin da zai ba wai akan waɗannan 'yan Shi'a da waɗannan Yahuda da Orientalist ba, har malaman nan na Ahlus Sunna da suke jawo muku tarihohin nan na ƙarya da tatsuniyoyi, kunne ya girmi kaka. Tun ana wa'azi shekara 30 kake jin ai manzo Allah ya je yana yawo a daji, sai ga wata tsohuwa ta ɗauko ice, tana cikin tafiya sai kama mata ya karɓe ta. Bayan can sai ta ce, "Yaro, zo kai, na ga mutumin kirki ne." Kaji, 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 wani yaro fitinin ne sai ce, "Ai baba ne shi." A ina kuka samu wannan da isnadi? Ƙarya kuke yi, sai kun ci wuta sai ku tuba. Suna nan mal'a a cikin wa'azozinku kun sassaka su, tatsuniyoyi da bankaura kuna ta kawo su na shirme. Tunda aka ce tarihi za a karantar da ku, kuma tarihin nagari, to lallai waɗannan kisoshi sun kaɗe. Allah ya taimaka. Gashi malam yake cewa wa Umar minal ko ma'amurain minal mu'ammarina, minal mu'ammarina. Gashi nan sai ce ainihin wato ko ka duba littafin Biharul Anwar a cikin mujalladi na 42, shafi na 74 ko wa Shajaratu Zakiya, da kuma littafin Ashajaratu Zakiya fil Ansabi. Duk wannan littafan Shi'a ne, a shafi na 413. Dukkansu sun tabbatar da me? Sun tabbatar da cewa waɗannan sunaye, Sayyidina Ali ya ɗibi sunayen Abubakar da Umar da Uthman ya sanya wa 'ya'yan shi na cikin shi. Ko tursasa shi za a yi? Tursasa shi za a yi? Daga cikin waɗannan 'ya'yan ma akwai waɗanda bayan Sayyidina Abubakar da Umar ne sun rasu aka haife su, amma saboda ƙaunar ta Sayyidina Abubakar da Umar tana cikin zuciyar Aliyu, ya ɗibi sunan 'ya'yan shi ya sanya musu bayan su sun mutu. Balle ma a ce suna da rai ne ya yi irin abin nan ne da ake cewa mujamala. Sai ka ɗauki, kai kana minista, sai a yi maka haihuwa, sai ka sa sunan shugaban ƙasa don neman me? Don neman zulfa, don neman kusanci ko? To Sayyidina Abubakar ɗin ma da Umar ba sa duniya, amma Aliyu ya ɗibi sunan 'ya'yayen shi ya sa musu, saboda me? Akwai ƙaunar suna da rai ko bayan sun mutu. Wa inni kama zakartu fi awwal alkitab kuntu uqaddimu rijlan wa uakhiru ukhra. Ni ɗin nan, kamar yadda na faɗi a farkon littafin nan, sadda na yunƙura zan yi rubutu game da tarihin nan, tare da cewa wannan malamin fa jama'a masters yake da shi a cikin harkar tarihi a sadda ya wannan rubutun, amma yake cewa sadda zai wannan rubutun yana miƙa wata ƙafar yana ja da wata, ma'ana yana tantama, hatta ra'aitu anna min al-maslahati an aktuba fi hadha al-mawdu' bima yassara Allah ta'ala li. Sai na ga cewa ai ba komi, yana daga cikin maslaha, alheri ne in zauna in yi rubutu akan wannan matsala ta tarihi. Wa zalika, na yi haka ne kuwa ba'da istisharati man athiqu bihi min ahli ilmi, bayan da na nemi shawara a wurin waɗanda na amintu da su daga cikin malamai. Fama kana min haqqin fa min Allah ta'ala. Don haka abin duk da aka gani daidai a cikin wannan littafi daga Allah ne. Wa ma kana ghaira zalika fa min nafsi wa shaitan. Abin duk da aka gani kuma sabanin abin da yake daidai, to wannan ba daga Allah ba ne, ni ne wannan kuskure, kuma shaitan ne yasa. Abin da kuma nake roƙo Allah ya gafarta mini. Haka tsarin malamai yake a wajen rubutu. Jama'a, kun ji fa, har yanzu ba a fara littafin ba, ɗin nan muqaddima ake fa. Sai ya ce wa sa'atanawalu fi hadha al-bahthi fatratan zamaniyatan min ahamm al-fatarat fi tarikhina at-tawil.
A cikin wannan ainihin bahasi da zan yi, bincike da zan yi, zan ainihin tattaɓa ko zan tattauna game da ainihin lokacin nan ne na zamani mai muhimmanci daga cikin zamunan tarihinmu mai tsawo. Wahiya ma baina wafatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi sallama ila 61 min alhijratin nabawiyyatil mubaraka. Shine daga sadda manzon Allah ya rasu zuwa shekara ta 61 ta hijira annabi mai albarka sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa qad qasamtu alkitaba ila muqaddima wa thalathati abwab. Na kasafta littafin zuwa ga akwai muqaddima da kuma babuka guda uku. Wannan shi yake nuna maka this is an academic research. Yana gabatar maka da shi ne with a research methodology process. Yaya ake bincike? Ba kawai ka zo kana rubutu gaba na warware baya baka da kan gado, ko kuma ka zo wa'azi, wai mutum ya zo har ya zauna a wurin wa'azi wai bai san abin da zai wa'azi a kai ba. Sai ya zo ya zauna, ɗan abin da ya ji wanda ya gabatar shine shi kuma zai samu wasu kalmomi a nan sai ta kame kame. Don haka ya sunan wa'azin? Babu sunan wa'azin. Kamata ya za ka yi wa'azi, ya sunan wa'azin, me za ka tattauna, don matsaloli ne na ilimi. Amma irin wannan wa'azi kawai kun ga mutum ya zo, mashin ɗin shi ya yi faci a gefen masallacinku, ya tsaya a nemi shi faci, an yi sallah azhar, to Allah gafarta mala, ai mana wa'azi. Ku gyara mishi mashin ɗin shi ya tafi anguwarsu. Yana cikin preja, mashin ya yi faci, bai kai cefa ne da wuri ba, kawai ya yi sallah azhar. Kawai sai ka ji wani ma dan karambani fa, ba ma dan rashin ladabi ba, zai nemi izinin malamin ba, kawai sai miƙe ce, "Jama'a, mun yi wani babban bako, saboda haka zai tashi, al'ala gafata malam, bismillah." Haka na taɓa wasu a Gombe jama'a. Kawai na je mota ta ta yi knock fa, ina gudu zan tafi Abuja, zan je in haɗa business, ina mota ta yi knock a Akko malam. Na je kawai na kwana a Gombe, ina fama da pressure, na matsa bakanike a sauri a ɗora sabon inji fa, gari ya waye in je in haɗa harkokina. Kawai shi kenan wai an zo wai algafa ta malam kaza kaza. Ni ce ni ya ce eh. Na ce kai ka san ni? Ya ce eh. Na ce to kai ƙarya. Ya ce ba Albani bane. Na ce a ƙarya kake yi. Sai mamaki, to waye sa shi ƙarya yayi? Babu ladabi a cikin tsarin mutanenmu gaba ɗaya. Kawai kana fama da wani humudi a cikin zuciyarka ko a kanka, kawai sai a zo a ce maka wai tashi kai wa'azi. Wa'azi shirya shi ake jama'a. Za a yi wa'azi ranar kaza ga watan kaza, daga ƙarfe kaza zuwa kaza, akan kaza, akan kaza, akan kaza, akan kaza. Sai a zo a yi wa'azi na ilimi. Amma kawai jama'a mutum ya zo kawai sai ku ga kuma wai kawai malaman alfahari suke da haka, wai su ba sa yin lesson plan, ba sa lecture plan, ba sa topic, ba sa komai. Wai kawai zuwa zai tsaya gaban microphone ya ta surutu, ya ta surutu. This is not academic. Don haka dole ne ku ilmantar da tsarin ku. Yanzu a tsarin ilimi yake nuna mana, ya kira wannan rubutun nashi bahasi, bincike ne ya je yayo, don ba gwaninta ba ce wai shi da ka zai ta wa'azin. To da ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, don haka sai ya gama babu reference, ko kuma ta ƙure reference na ƙarya. In ka ɗauko ka ce mishi, "To malam, ga littafin nan na ji ka faɗa," sai ya ce, "Ni ma ban taɓa ganin littafin ba." Wallahi al'azimi, wani ya taɓa mana wa'azi a anguwar mu a nan ƙofar gida Alhaji Usman mai agogo, ya ce Sunan Darimi. Sai kawai sai na je na ɗauko Sunan Darimi, kusa da gidanmu ne. Na ce mishi, "Malam, ka ga littafin, don Allah ina wannan magana take?" Sai ya ce ya rantse da Allah shi ya bai taɓa ganin Sunan Darimi ba. Wallahi al'azim, kuma dukkan ku kun san shi, da zan ambaci sunan shi. To me amfanin irin wannan jama'a? Me amfanin irin wannan? Da hakan za ka yi wa'azi, a rinka baka lokaci ka je ka shirya don ka zo ka gabatar da abin da bayan shekara 30 ba za ka zo ka ce ai ka gane abubuwan da ka faɗa ba daidai ba ne. Amma kawai an tare ka, ka zo kana ta kame kame, bayan shekara 2 ma in ka je kai karatu sai ka ce duk abubuwan da ka faɗi ka gane ba haka ba ne, saboda dama ba a baka lokaci ka je kayan research ba. To kuma shine abin da nake faɗi, saboda galibi mutane ba su koyi ilimi ne a hannun malamai ba. In ba haka ba, in ka koyi ilimi a hannun malami, bayan ya koya maka karatu, about to graduate you, sai koya maka research methodology. Zaka ga duk mutumin da ya kusa gama jami'a, ko diploma ne, ko NCE ne, ko wane ne, sai a ce ana so ya rubuta project. Za a koya mishi ya ake rubuta kaza, ya ake rubuta kaza, ya ake rubuta kaza. Ya je ya rubuto chaptoci guda tara, sai a ce an soke guda shida. Saboda me? Saboda a nunar da shi ya iya, ya nuna.
Don kai ya fita ya zama bad ambassador to the institute. Allah ya taimake mu. Malam ya ce ya kasafta wannan littafin nashi zuwa ga muqaddima da kuma babuka guda uku. Amma muqaddimatu, ita muqaddimar, fa zakartu fiha thalathata maqasid muhimma, sai na ambaci abubuwa guda uku, manufofi guda uku waɗanda suke masu muhimmanci. Al-maqsadul awwal, manufar farko ita ce kaifiyatu qira'ati tarikh. Rigiji gabji, kaji ma wai ba ma rubuta tarihi ba, yaya ma ake karanta tarihin? Zai koya maka yaya ake karatun tarihi. Yanzu nan galibi littafan tarihi ne na zo da su, waɗanda galibi in magana ta kama za mu yi magana a yau ko a gobe insha Allah. Galibi su ne 'yan bokon ƙasan nan da 'yan bokon yammacin Afirka suke dogaro da su. Su ne ire-iren littafan da ake ishara a jiya. Waɗanda suka rubuta su Yahudawa ne da Kiristoci da kuma Musulmi jahilai waɗanda ba san komai a cikin addinin Musulunci ba. Don haka sai kai ta ganin tatsuniya da shirme, amma duk gashi sun rubuta da Turanci. Sannan wanda ya je waye Islamic studies kuma wannan za a koya mai, idan ya dawo shi kuma zai karantar da yara a sakandare, wai wannan abin zai koyar. Sai a waye gari gaba ɗaya an raba mu da hakikanin addinin Musulunci. Don haka Ahlus Sunna kuji, na daɗe na faɗin wannan magana cewa ya kamata Ahlus Sunna su dawo cikin taitayinsu. Wai waɗanne irin makarantu muke tura 'ya'yanmu na nursery? Waɗanne irin makarantu ne ke karantar da 'ya'yanmu a primary? Waɗanne irin makarantun sakandare ne suke karantar da 'ya'yanmu? A ina ne 'ya'yanmu da ƙannanmu suke diploma? A ina ne ake samun digiri? Shin ire-iren wannan karatun na secondary school da irin wannan diplomar da digiri din na Musulunci, irin su ne karatun Musuluncin da muke nufi waɗanda za su kai mu tudun mun tsira? Gaskiya ba irinsu ba ne. Akwai buƙatar a zauna a shirya wani sabon curriculum, a tsara sabon syllabus, a zauna a karantar da al'ummar da su za su ɗabbaƙar da wannan. Saboda haka tuntuni nake cewa, amma ahli sunna sai ba su gane wannan maganar ba. Amma alhamdulillah, tunda Allah ya azurta mu da kuɗi, mu yanzu za mu yi, kuma za mu yi da gwargwadon ikon mu ne. In ya so, idan mutane suka ga menene ake nufi. In ba haka ba jama'a, wallahi na fi shekara 20 da wannan tunanin. Har wani lokacin na kwanta sai in ce wai ahli sunna, wai waɗannan makarantu na haya Islam da suka tura 'ya'yansu ake karantar da 'ya'yansu, da waɗannan FCEs da waɗannan universities da ake karantar da mutane Arabic and Islamic studies, wanda ake cewa ai karatu na addini, waɗannan su ne irin makarantun da ake cewa? Haihata haihata. Waɗannan kawai ala illa takun ibilun fami izani, in baka samu naman raƙumi ba sai ka ci ragadada kawai. Don haka ba za mu ce kar ku je su ba, amma mai ruɗani da abubuwan da ke cikinsu yana da yawa. Ai wai da nake cewa na dawo Zariya zan zo in zauna don karantawa, mutane suna ganin ƙaramin assignment ne a kaina. Ba ƙaramin assignment ba ne, abu ne, manufa ce da nake da ita wadda ta fi shekara 15 ina rubutu a kanta. Ina cewa kuma tun da Allah ya haɗa mu da marowatan masu kuɗi a garin waɗanda za su gina mana inda za mu ɗabbaka abin da muka je muka kashe rayuwarmu muka karantar, Allah ya azurta mu. Sai gashi Allah ya azurta mu, alhamdulillah. Amma jama'a, in ba haka ba, wallahi al'azimi, irin wannan manufar na faɗe ta ƙyas a cikin kaset ɗin Ahkamul Jana'iz. Mutum bai taɓa gani na ba, ni je ya ɗauke ta ya ɗabbaƙa ta a garinsu, ya musu azuzuwa guda 26 to the international standard. Gini aka yi musu, ko ina ka je ginin yayi a duniya. A ƙauye ya je gina musu makaranta aji 26. Sai bayan da ya gina makarantar sannan ya nemi ma ya sanni, sannan aka zauna ake tsara yaya za a yi a cimma wannan manufar. Duk garin da ka je sai ka je. A nan Kaduna wallahi yau wata 3 na ga wata mata, sai ta ce, "Malam, ka zo mu je ka ga makaranta ta. Shawarwarinka ne, kasusuwanka ne ta ji, sai in zauna ina rubuta. Tana nan, to ka zo tun da kai ne ka samar da abin nan din." Har yau ma ban samu lokaci na je na ga makarantar ba. Amma a nan ga masu kuɗi muna da su, su gina mana makarantar mu ɗabbaƙa mu karantar da 'ya'yansu fa. Wannan tunanin tun ban yi auren fari ba nake yin shi. Ba wai 'ya'yana balle a ce yana yi ne dan amfanin 'ya'yan shi. Amma sai suka kasa fahimta. Duk sanda aka kawo maganar, tunaninsu shine yana son ne a gina shi ya ɗaga, yana son ne a gina shi ya ɗaga. To Allah ya gina abin shi, ba shi kenan ba.
Amma jama'a, for how long za a ce ɗan Ahlus Sunna ya tafi ana koya mishi irin wannan syllabus a diploma ko a NCE ko a degree, wanda syllabus ne na faɗa da Musulunci ake koya mishi, in kai baka sani ba? Sadda duk muka yi waɗannan karatuttukan, jama'a, da yake zagewa muke muna karatu, sannan muna tafiya wurin malamai da suka amsa suna na sunna suna karantar da mu, muka da ana lacca fa, magana lecturer zai faɗi, kana ɗaga hannu sai ce kai yayi banning naka daga magana har kai graduating, ya haramta maka magana. Wai kai yo me yasa? Jami'a wurin yanci ce, ya barka kai magana mana. Yana karantar da kai Islamic studies, yana karantar da kai Islamic law, yana karantar da kai the history of Islam. Me yasa ba za ka yi magana ba? Saboda me? Saboda ya san wani gurɓataccen abu ne da yake faɗi, wanda in kai gyara a kai ya rage mai, ko ya karɓa girman shi ya ƙaru, shi kuma bai son girma ta irin wannan halin, ko kuma ya ƙi karɓe, ɗalibai su gane huhun ma ahu ne. Don haka lokacin sai mu ta tara ɗalibai muna group studies, sai mu ce kun ga wannan laccar da aka yi mana yau, kun ga duk shirme ce, karanta nan, karanta nan. To yanzu abin da zaka ce, ɗalibai nawa ne suke dirasa Islamiyya yanzu a Jami'ar Bayero da Ɗan Fodiyo da Sokoto da Maiduguri da ina ne, waɗanda ba su da kwakwalwar gane haka? Haka ake ba su wannan shirɓaguwar, su kuma su je suna bayar da ita. Kenan ashe Ahlus Sunna suna da buƙatar su samar da makaranta nursery and primary. Shi yasa wannan project da nake cewa wai ina da shi na gine-gine, mutane suna ganin ƙaramin project ne. Na rantse da Allah, idan ina da dala biliyan so biliyan, kai ka ce trillion, kai ka ce malala gashin tinkiya ba iyaka, wallahi duk a wannan project din zai tafi. Saboda abu ne muke so jama'a, Zaria ta amsa sunanta da aka ce Zaria birnin ilimi. Ka zo ka sami ilimi, qualitative ilimi din, yadda duk inda ka je duniya za ka fuskanci duniya, eh, ka karantu. Abin da suka yi a ƙasar Indiya kenan su Al'allamatu Dihlawi yau shekara 109. Ana cewa abin ba zai yiwu ba, suka ce a wurin Allah ne. Sai gashi yanzu suna da Aljami'atu Salafiya, jami'ar da take graduating komai. Haka in muka kawo nan tunanin sai a ce yaushe zai yiwu, ba zai yiwu ba. Sai gashi nan mu din sai Allah ya nufin jaraba mu. Don abin da nake cewa kenan, jarabawa ce da Allah ya tayi sai danno mana kuɗin ya gato da gaske ne ko kuwa za ku je ku yi ta gina manya-manyan gidaje kuma. Jarabawa ce, duk abin da ka faɗa wa Allah, Allah zai jaraba ka. Annabi Yakubu Allah bai jaraba shi akan kuɗi ba, sai jarabce shi akan yaya. To mu kuma da muke cewa da muna da kuɗi da mun yi kaza, sai Allah ya ce to ga kuɗin nan, ku yi mu gani. To kuma sai muke roƙon Allah ya sa mu iya cinye jarabawar. Amma jama'a, ya kamata mu gane rayuwar 'ya'yanmu da mustaqbalin ahli sunna yana cikin haɗari a bisa yadda wannan gurguwar tafiyar take tafiya. Sai ka je ka ga ɗan ahli sunna ya gama secondary school ta Musulunci, amma ilimin da ake buƙatar shi ya samu a Musulunce bai same shi ba. Me yasa? Saboda wani gurɓataccen curriculum ne da syllabus ya graduating ɗin shi. Duk gasu nan haka muke fama da su. To amma ba laifin kansu ba ne, ba a shirya musu yanayi ba ne. Ran nan nake gaya muku, ok, mun samu fili yanzu na Darul Hadith a Kaduna, mun je muna nema Abuja, ok, an ba mu approval za mu samu. Sai wani yana cewa to kana ta tara fili har yanzu ba a gina ko ɗaya ba. Sai na ce ba komai, in muka tara filayen muka mutu, in 'ya'yanmu da magadanmu suka taso ɗalibai, su yanzu me za su yi? Gini. Su yanzu ba su da matsalar fili. Mu yanzu da an samu mana da filin, da me za mu yi yanzu? Foundation ne gashi can jama'a, foundation na makarantar can fa kawai azuzuwa nawa ne? Azuzuwa shida ne, a 6,030,000 ne babu. Yanzu me kake tunani idan da muna da filin, wannan miliyan 6n da waɗannan kuɗin da aka sai filin, ba ɗora ba a yi gini ba? Saboda haka abin da nake nuna mana jama'a, ƙalubale ne mai girma a kanmu. Shi yasa duk waɗannan da za a zo a haimala ana son ka je kai wa'azi a Damaturu, ai wani ana ai mu yanzu abin da ya dame mu tukuna Zariyan ta nunan ne. Ku duba yanzu nan rumfa kwano ce fa muke wannan karatun a ciki, ko ba rumfa kwano ba ce na ma? Rumfa kwano ce, rumfa kwano ce, ko ba haka ba? Ba mu da standard hall. Tafi masallacinmu na Muciya ka gani, masallaci ne tun na gargajiya irin na da.
Aka yi ta cin ɗakuna, aka yi ta cin ɗakuna, aka yi ta cin ɗakuna. Haka ne ko ba haka ba? Abin da ake cewa, tafi Maiduguri ka je ka gani. Ka je ka ga mutum ɗaya a cikin wata 3 sai ya gina musu narkeken masallaci da azuzuwa 50. Zai kira su ya ce, gashi nan na baku ustaz, a dai ci gaba da uwata ta mutu a ringa mata addu'a. Na gode Allah ramma, na gode Allah ramma, shikenan. Ku je Maiduguri ku gani jama'a, makarantu nawa ne a Maiduguri? Duk wanda ya gamo jami'ar Islamiyya ya dawo yana da wadatacciyar makaranta da yake karantarwa da masallaci da sauransu. To saboda haka jama'a, addu'a za mu ci gaba da yi, Allah ya tabbatar da digadiganmu, kuma Allah ya ƙara mana kuɗi da karatu. Kawai shikenan. Eh, shine malam yake cewa al-maqsadul awwal kayfiyatu qira'ati tarikh. Malam zai magana dangane da yadda ake karatun tarihi. Al-maqsadu thani liman naqra'u fi tarikh. Gawa za mu karanta wa tarihin? Abin da yake magana, littafin wa ya kamata mu karanta a cikin tarihin? Al-maqsadu thalith, manufa ta uku, wasa'ilul ikhbariyyin fi tashwihi tarikh. Hanyoyin da 'yan shafa labari shuni suke bi wajen gurɓata tarihi. Al-ikhbariyyin su ne waɗanda suke ɗibo labarai ba tare da wata manufa ba sai don rikici kawai. To wace hanya suke bi, waɗanne irin hanyoyi suke bi wajen shawwaha, wajen gurɓata tarihi? Kaga wannan za ka ɗibi ilimi a ƙarƙashin wannan babin mai ɗimbin yawa. Yawa suke bi suke gurɓata tarihi? Shine na gaya muku akwai inda in ta kai ta komo sai su ce to a ƙaryata mutum kaza, don in ba a ƙaryata kaza ba an ce wane ma ba a yi shi a tarihi ba. Kun san sai da 'yan Shi'a suka kai suna neman su ce wai Abu Huraira ma dubarudu ne, ba a yi shi ba, ba wata shakhsiya, there wasn't any personality in the person of Abu Huraira in the Islamic history. Sai da suka kai suna faɗin haka saboda sun ga hadisan na Abu Huraira, in ma aka bar hadisan da Abu Hurairan a tarihi to raddin ma ba zai yiwu ba. Sai suka ce ai musun ma Abu Hurairan, a ce ba Abu Huraira. Duk waɗannan na daga cikin hanyoyin. Wa amma babul awwal, ya ce babin farko, fasarratu fihi al-ahdath at-tarikhiyya min wafati nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila sanati ko 61 min al-hijrati nabawiyya. Yace a cikin babin farko zan kwararo irin rigingimun tarihi da suka faru, wato matsalolin tarihi da suka faru daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa shekara ta 61 ta hijira. Wa kad zakartu al-ahdath al-muhimma fi hadhihi al-fatra. Yace a wannan ɗan lokacin, wato wannan lokacin daga rasuwar Annabi zuwa shekara ta 61, na ambaci matsaloli masu muhimmanci ne waɗanda suka faru, amma sai ce bil asanid sahiha, da isnadodi ingantattu waɗanda mutanen kirki suka ba da labari, qadral mustata, da gwargwadon iya iyawata, ma'a tambihi, ne ina kawo faɗakarwa ala ba'dil qisas, akan wasu kissoshi na labarai almuzawwara, waɗanda aka ƙirƙire su aka faɗe su, wal abatil, da kuma maganganun banza. Yana kawo tarihin kuma sai rinka ce maka a ƙarƙashin wannan matsala amma fa an ce kaza, sai ka ji wata magana ce wadda kai da akanta aka gine ka a haya Islam, sai ka ji ya ce maka ƙarya ce. Akwai aiki fa, wallahi al'azimi akwai aiki. Har haya Islam ɗin sai mun gina ta, ku ga a zo a sa syllabus da ikon Allah, wanda syllabus ne wanda zai karantar da kai ka gama haya Islam ɗin da in ka tafi wani wuri sai an ce digiri ne da kai. Amma yanzu jama'a ga wani ƙaramin ƙalubale, duk haya Islam za ku ga ana karantar da mandiki, amma je ka samu shi malamin mandikin tukuna, shi ya iya mandikin? Kuma ka tambayi ɗalibin ka ce akwai ɗalibin da ke fahimtar mandikin nan? Shekara 25, 28 da ake karantar da Isa Hujima a mandiki, wanda shine littafi ma mai daɗi a cikin mandikin, shi ma ba a fahimta. Balle yanzu ka ji ana wani al-mantiqul wadih, ƙarya ne, babu wani wuduhi. Wa amma babu thani, ya ce babi na biyu, fatanawaltu fihi mawdu'a adalati sahaba. Na tattauna mas'ala akan adalcin sahabbai, cewa sahabbai mutanen kirki ne.
Mustadillan bil kitabi was sunna, ina mai kafa hujja da Qur'ani da sunna, ma'a zikri ahammi shubuhati allati uthirat hawlahum, ina ambatan mafi girma ko mafi muhimmancin shubuhohin da aka rinka tayarwa a tsakankanin sahabbai. Sai ana tayar da shubuhohi, matsala kaza, sai a ce ai kaza kaza kaza, sai ka ji an tada wata shubuha a wurin. Wa bayanin haqqi fihi, da kuma bayanin gaskiya game da wannan matsalar, yaya haƙi fiha, yaya abin ya faru, sai malamin ya fito maka da gaskiya. Wa ammal babu thalith, babi na uku fa, fatanawaltu fihi qadiyatal khilafa, sai na tattauna mas'ala ta khilafa, shugabancin Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu da Muawiya da wane ne duka. فذكرت أدلة الشيعة بالتفصيل على أولوية علي ابن أبي طالب بالخلافة من أبي بكر وعمر وعثمان. Yace sai na ambaci dalilan Shi'a dalla dalla waɗanda suke ganin cewa wai da waɗannan dalilan ne Aliyu ya fi cancanta da ya zama khalifa fiye da Abubakar da Umar da Usman. Wa naqashtuha, kuma na bi na tattauna waɗannan dalilan ilmi niqashan ilmiyan, tattaunawa ta ilimi, daƙiƙan, keke da keke, wadda la qad la tajiduhu fi ghairi hadha alkitab, wadda da ƙyar ka same ta in ba a wannan littafin ba, wani littafi da ba wannan ba da ƙyar ka same ta. Wala aqulu hadha min babil ijabi, wannan ba ina faɗi ne wai dan ina nuna ji da kai ba, bal min babi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yace na dubi babin da Allah ke cewa ni'imar Ubangijinka ka bayyana ta, Suratu Duha aya ta 11. Hadha, wannan kenan. Wa as'alullah al-aliy al-qadir, ina roƙon Allah Maɗaukaki mai iko, an yaj'ala hadha al-amala khalisan liwajhihi al-karim, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan ainihin wato aiki ya zama na yi fuskanci fuska Allah ne mai girma. Innahu waliyu zalika, Allah Maɗaukakin sarki shine majibincin wannan ainihin wato al'amari da muke fata, wato Allah yana da ikon ya ba mu lada akan wannan, wal qadir alaihi, kuma Allah yana da iko akan haka. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen abin da muke faɗi na rufe addu'ar mu, muna cewa godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Wane ne ya rubuta wannan muƙaddima da littafi? Shine Uthman ibn Muhammadin al-Khamis, ghafarallahu lahu wa liwalidaihi wa lil muslimina. Yace Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya kuma ainihin wato gafartawa iyayen shi da sauran musulmi baki ɗaya. Sai ya ainihin shimfiɗo wasu baitoci na waƙa, yana cewa: billahi ya qari'an kutubi wa sami'ha, asbil alaiha rida al-hikami wal ƙarami, wastur bi lutfika ma talqahu min khata'i, ko aw aslihanhu, ko tuthib in kunta za fahami, fakam jawadin kaba wasabqi adatuhu, wa kam hisamin naba aw ada dhu thulami, wa kulluna ya akhi khata'u dhu dhalali, wal udhru yaqbaluhu dhul fadli wash-shiyami. Yace ya qari'an, billahi ya qari'an kutubi, ya kai mai karanta littattafai na, ina gama ka da Allah, wa sami'aha, ya kai wanda yake saurare sanda ake karanta littattafai na, asbil alaiha rida alhikami wal ƙarami, ka lulluɓa riga ta ainihin wato hikima da kuma karamci. Kai zama kana karanta littafi dai kawai don ka ga sharri, ka ga mugun abu, ka ga kuskure. Wastur bi lutfika ma talqahu min khata'i, duk abin da ka gani na kuskure, to cikin tausasawa ka sai kai ƙoƙarin suturta asirin wannan kuskure, au aslihanhu, ko kuma kai ƙoƙarin gyara wannan kuskure. Tusab, sai a baka lada, in kunta za fahami, in dai kai mai fahimta ne. Fakam jawadin kaba, yoso nawa ake samun gwarzo wanda yake ainihin wato yakan yi kuskure, wasabqu adatuhu, a halin kuma tsere ne al'adar shi, wato mutumin da duk sanda aka yi tsere sai ya wuce, to amma wata ran kuma sai a ga yayi tuntuɓe. Ai yana faruwa da haka ko gwarzo kuma sai a ga ya faɗi wata ran. Wa kam hisam, ko wa kam, haka ne, Wa kam hisami nabin, wa kam hisamin naba aw ada dhu thulami. Haka kuma so da yawa akan samu ainihin wato wanda yake wato abin da yake so ya ce a wannan ainihin dangon waƙar shine so da dama akan samu mutumin da yake wato mai kuskure ne, wanda in ya yi kuskure Allah ya rufa mai asiri sakamakon rufa asirin da shi ma yake wani. Wa kulluna ya akhi, ya ce dukkanmu ya kai dan uwana, khata, masu kuskure ne, zu zalali, kuskure kuma wanda yake zama akwai laifi a cikin shi ko kuma mai barna mai yawa a ciki. Wal uzru yaqbaluhu dhul fadli wash shiyami, amma shi mai falala mai kunya to yana karɓan uzuri, kullum uzuri yake duba. Mun yi bayanin waɗannan irin abubuwan ajiya ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To da yake muna da sauran lokaci har yanzu, sai mu ce malam ya ce maqasidu muhimma baina yaday tarikh, ga manufofi masu muhimmanci ainihin wato waɗanda za su sha gaban ko kuma waɗanda za su zama kafin a fara karatun tarihin, kafin tarihin. Al-maqsadul awwal, kaifa naqra'u tarikh. Manufar farko, yaya za mu karanta tarihi? Al-maqsadu thani, manufa ta biyu, liman naqra'u tarikh, littafin tarihin wa ya kamata mu karanta? Al-maqsadu thalith, manufa ta uku, wasa'ilul ikhbariyyin fi tashwihi tarikh, hanyoyin da masu ainihin wato ba da labarai suke bi wajen gurɓata tarihi. Tamhidun, ga shimfiɗa. Inna min a'zami akadhibi tarikh, daga cikin ƙarya mafi girma daga cikin ƙarerayin da aka yi a tarihi, za'amu za'imina, riyawar da masu riya ƙarya suka riya cewa anna ashaba rasulillah, wai sahabban manzon Allah, kanu yudmiruna al'adawata li ba'dihim ba'dha, suna ƙulla ƙiyayya da gaba ga junansu. Wannan na daga cikin ƙarya mafi girma, daga cikin ƙarerai mafi girma da suka faru a tarihi. Jama'a kun ji. Haka duk inda ka ji wani yana ƙoƙarin baka labarin da ke nuna sahabbai sun rayu cikin ƙarya ne, ai sun rayu cikin ƙiyayya ne, amma wai suna ɓoyewa, to sai ka ce wannan ita ce the lie of the century. Ba a taɓa ƙarya a wannan zamanin irin wannan ƙaryar ba. Wa hadha batilu ne, ce wannan magana ce ta banza, wa ba'idun, kuma magana ce nesa, kullal bu'di amma yafsahu ko amma yufsihu bihi qaulullahi ta'ala lahum. Maganar da Allah yake fitowa ƙarare yake faɗi, to wancan magana ta yi nisa daga gare ta. Me Allah yake cewa? Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku sahabbai ku ne al'umma mafi alheri waɗanda da aka halicce ku sai aka fito da ku ga mutane don ku amfani mutane. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna hana mummuna, wa tu'minuna billahi, gashi kuma kun yadda da Allah. Yanzu mutanen da Allah ya ba da shaida irin wannan a kansu, sai ka ce gaba ɗayan rayuwarsu a cikin ƙiyayya suka rayu. Jama'a, wannan maganar ta yi karo da magana Allah ko ba te ba? Ta yi. To kun ga sai a fara ɗabbaka usulul tarih. Duk maganar da aka faɗi a tarihi ka gwada ta da magana Allah kaga ta saba, sai ka ce ita maganar ta banza ce, maganar Allah ce gaskiya. Wa qawlu rasulihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa khairun nasi qarni, mutanen da suka fi kowaɗanne alheri su ne mutane na da na rayu da su. Bukhari ya ruwaito wannan hadisi a babu fada'ili ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, lamba hadisi ta 3651. Mala ya ce wa inna min ghurbatil Islami ba'da al-quruni thalathati al-mufaddala, na daga cikin bakuncin da musulunci ya gani bayan karnuka guda uku masu falala ɗin nan, an zaharat kuttabun, an zahara kuttabun, idda aka ga wasu marubuta sun bayyana, shawwahu tariha, waɗanda suka ruɗa tarihin musulunci, wa harrafuhu, suka sauya shi, wa khalaful haqqa, suka saba wa gaskiya, wa aduhu, kuma suka yi gaba da gaskiya. Fa za'amu, suka riya cewa anna ashaba rasulillah lam yakunu ikhwanan fillahi, Wai sahabban manzon Allah da ɗai ba su taɓa kasancewa 'yan uwan juna a cikin addinin Allah ba. Wa lam yakunu ruhama a bainahum, kuma wai ba su taɓa kasancewa masu tausayin juna a tsakaninsu ba. Wa inna ma kanu a'da, sun kasance maƙiyan juna ne. Yal'anu ba'duhum ba'dha, sashin suna tsine wa sashi. Wa yamkuru ba'duhum ba'dha bi ba'din, kuma wai sashin su ne wa juna makirci ne. Wa yunafiqu ba'duhum ba'dha, sashin su ne wa sashi munafunci, sashi na munafuntan munafunci. Wa yata'amaru ba'duhum ala ba'din, kuma kullum wani sashin su suna shirin wani mugun abu ne akan ainihin junansu. Baghyan, saboda bakar ƙiyayya, wa udwanan, da kuma gaba, wattiba'an lid-dunya wal hawa, da kuma bin duniya da son zuciya. Wannan maganar da aka faɗi jama'a, magana ce wadda yake ta saba wa magana Allah 100%. To ina son ku gane jama'a, kun ji yadda malamin ne ya shiryo maganar nan? Wallahi al'azimi, dukkan bayahude, mustashriki ko kirista ko ɗan shi'a, abin da ya ƙudurce kenan. So da haka kullum kaga ɗan shi'a a cikin baƙar zuciya yake gaba da 'yan uwan shi musulmi, saboda shi an yi tarbiyyar shi cewa haka dama sahabban ma suka rayu. Haka duk inda ka ga Bayahude kullum cikin nunkufurci yake. To duk kuma inda ka gansu sun haɗu, to ba suna haɗuwa ba ne akan yaya za su jawo wa kansu wani alheri. A'a, yaya za su yi wa kaza makirci, yaya za su ɓullo wa su wane, ya za su yi wa su wane kaza. Kullum aikin kenan. Saboda me? Saboda a iyakar abin da su suka fassara tarihin shine waɗannan maganganun da kuka ji, cewa haka su ma sahabban suka rayu. Amma don Allah yanzu kai da ka karanta Ƙur'ani ka kai izu 10, ka karanta Suratu Muhammad, ka karanta Suratul Fatihi, tsakaninka da Allah kana da ayoyi waɗanda Allah ya yabi annabi da sahabbai cewa suna da tausayin juna, suna ƙaunar juna, za ka gansu cikin sallah suna ruku'u da sujuda, har ma suna da alama wadda ta zame musu tambari ta baki ɗaya. To sai wani ya zo ya ce a'a, yadda Allah na ya faɗa ba haka ba ne. A zuciyarsu ƙin juna suke yi. To yanzu Allah bai san abin da ke zuciyarsu ba kenan ya ba da labarin waɗannan abubuwan. Allah ya kiyaye. Sai malam yake cewa wala amrullahi, ina rantsuwa da Allah, kazabu, ƙarya suka yi, waja'u bi ifkin azim, ƙarya ce mai girma suka zo da ita, wa buhtanun mubin, sannan kuma wato ƙirƙire ne wanda yake bayyananne. Domin kuwa laqad kana Abu Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abu Ubaida wa Aisha wa Fatima wa ghairuhum min as-sabiqin was sahaba ko al-mayamin ambala wa athhara min an yaqa'a minhum shay'un min zalika. Waɗannan sahabban tun daga Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da Talha da Zubair da Abu Ubaida da Aisha da Fatima da ma waɗansunsu daga cikin waɗannan sahabbai waɗanda suka shiga musulunci da ɗimi-ɗimi, da waɗannan sahabbai mutanen kirki, sun fi ƙarfi a ce wai sun faru sun samu kansu a irin waɗancan siffofi da aka siffanta su. Haɓakarsu da tsarkinsu ya fi ƙarfin a ce haka. Wa kanat Banu Hashim wa Banu Umayya aufa min zalika li islamihima wa rahmihima ko wa qarabatihima. Da Banu Hashim da Banu Umayya kuma, waɗannan mutanen sun ma fi kowa cika wa juna zumunci saboda musuluncinsu da tausayinsu da kuma dangantakarsu da juna. Wa awthaq sila wa a'zamu ta'awunan alal khairi, sannan suna da ƙarfin zumunci da kuma girman taimakawa juna akan alkhairi tsakaninsu da juna. Wa man futihat aqtarul ardi ala aidihim wa dakhalat al umamu bi sa'yihim wa da'watihim fi dinillahi afwaja. Yo da ƙoƙarin su wane ne aka buɗe duniya, aka waye gari musulmi sun ci duniya? A hannunsu ne. Ta hannun su wane ne al'ummomin duniya, da ƙwazon suwaye al'ummomin duniya, da da'awar suwaye al'ummar duniya suka shiga addinin Allah jama'a jama'a? Da ƙwazon waɗannan Banu Umayya da kuma ainihin Banu Hashim, da ƙwazonsu ne. Ƙasashen Azerbaijan, Bosnia, Russians nan da kake jin su 'yan mawara an nahari, Duk baki ɗaya da ƙwazon suwaye? Da ƙwazon Sayyidina Usman ne. Ƙasashen Farisa da Rumawa da makamantansu da ƙwazon waye? Da ƙwazon su Umar ne. Sannan in ka taho Al-Maghrib al-Arabi, ƙasashen Libya da sauransu, da ƙwazon suwaye? Da ƙwazon Banu Umayya ne. Duk da ƙwazon su suka musulunta. Amma matsalar kai ɗan figigi da kai baka san komai a tarihi ba, kawai an je an dasa maka bala'i a zuciya. Kaga kawai kana yawo kana kallon musulmi, kana jin haushinsu, kana tunanin ina ma wani bala'i ya same su, saboda kawai kai an gaya maka wai ai dama haka ake rayuwa a musulunci. Ba haka ake rayuwa ba jaba. Kowane musulmi ya saki zuciyar shi ya karanta yaya Allah ya siffanta sahabbai. Suna ƙaunar junansu, suna son junansu, suna da alheri ma junansu. Wannan ya ɗauki ya ba wannan, wannan ya ba wannan shawara a ruwance, wannan ya taimaki wannan. Amma kai an je an gurɓata ka, an lalata ka, da ka waye gari kana rayuwa a cikin kunci, babu rahma a cikin rayuwarka. Saboda me? Saboda an nuna maka wai dama haka ake musulunci. Ba haka ake musulunci ba. Rayyih nafsak, ka saki zuciyarka, ka zauna lafiya da kowa, ka daina tunanin makirci da sharri a kanka da kan kowa. Ba wanda yake tunanin makirci gare ka, ka daina wa kowa tunanin makirci. Domin mai Sayyidina Ali bai rayu ne wa su Abubakar makirci ba, balle su Abubakar suna tunanin ya za su yi miki makirci. Su Abubakar ba su rayu akan haka ba, balle Aliyu ya zai tunanin ya zai musu makirci. Sun rayu ne akan wane e ya dace ka yi kaza na alkhairi, wane e ku zo a yi kaza, wane e kaza. Ka duba alherin da Sayyidina Usman ya wa Aliyu, da riwayar kuma malaman Shi'a su suka ruwaito. Saboda haka jama'ar musulmi, daga nan za ku gane matsalar da malam yake faɗi a farko, haɗarin rashin tsayawa a karantar da mutane tarihi mai kyau. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda yadda lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Shi talla ga kowa, ba sa da'awa zuwa ga Kiristoci. Yo su kullun yan oda ne, so suke a tashin hankali, kullum a cikin tashin hankali ake. To yaushe za ka je kana ƙoƙarin kiran wani zuwa ga addinin musulunci, ka nuna gaba ɗaya a hargitsa ake fa, a tsaye ake kwana. Ina fatan mun gane. Duk in ka karanta littafansu gaba ɗaya da makala ɗinsu, kullum a cikin tashin hankali za su gaya maka sahabbai kaza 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 kaza. Babu sanda ɗan Shi'a zai zo maka da bushra, labari mai faranta rai daga sahabban manzon Allah ko daga Ahlul Baiti ko gaba ɗaya suna nuna manzon Allah ya zauna da sahabban shi ne cikin kunci da takura, sannan a cikin su mayaudara ne, maha'inta. Wace irin rayuwa ce za a ce Allah ya kuntata wa annabin shi ya rayu a haka? Shi yasa alhamdulillahi mu mun karanta tarihi ingantacce, mun san ilimin tarihi.